Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ce taku Hafsat Ummu Khairat. Fatan muna lafiya. A yau ina tafe da kawo muku maganin tari. Wato shi tari wani irin mugun ciwo ne wanda na farko idan mutum yana yi yana tafiya da ƙarfinsa, za ga yana saka zafin ƙirji, sannan kuma yana hana bacci. To abin da za ku yi domin magance wannan tari, yaro ko babba, za a samu manyan albasa guda biyu. Idan aka samu manyan albasa guda biyu, farar albasa za a samu guda biyu, sai a yayyanka ta, sai a samu ruwa kofi 2, sai a zuba a kan wannan albasa a tafasa shi sai ya tafasu sosai, sannan sai a tace. Sannan wannan ruwan a ƙara maida shi kan wuta, a samu zuma, ya danganta da yanayin yanda kofin ka zuba ruwan ko kika zuba ruwan. Za a samu zuma sai a zuba 'yar madaidaiciya a ciki, yanda ruwan albasan ba zai wa mutum zai takura mishi ba gurin sha. Kun fahimta? Sannan in kuka zuba zuma a cikin wannan ruwan albasa, sai a bar shi ya ƙara ɗan tafasowa har sai ya yi kauri. Idan ya yi kauri sai a sami 'yar roba a zuba. Sannan za a rinƙa shan cokali ɗaya bayan an ci abinci. Aƙalla za a sha cokali 2 dai a rana. Misali da safe mutum ya ci abinci sai ya sha, da daddare idan mutum ya ci abinci sai ya sha. Yaro za a sami kamar ƙaramin cokali a rinƙa ba shi da shi. Sai maganin tari na gaba, ana samun garin hulba, garin habbatus sauda, man tafarnuwa, sannan sai zuma. Za a samu garin hulba kamar cokali ɗaya, za a samu garin habbatus sauda kamar cokali ɗaya, sannan za a sami man tafarnuwa ɗan madaidaici, wanda dai idan aka kwaɓa shi zai sha kan wannan haɗin da aka yi. Sannan za a samu zuma kamar cokali 3 a zuba a cikin wannan haɗin. Amma yana da kyau a dai yi haɗin da kauri. Shi man tafarnuwan ba wai cika shi za a yi sosai ba, a'a za a saka yanda zai yi kauri yanda mutum zai iya ɗiba yana sha ne. Ba daɗi amma fa sai an daure. Amma insha Allah in dai aka yi amfani da wannan ana samun shi ma sauƙi, domin hulba tana da amfani ko ba komai sosai a jikin ɗan adam. To fatan dai Allah ya sa dai kuna gane wannan haɗin da nake gaya muku, kuma da fatan dai za ku jarraba idan matsalan hakan ta taso. Garin hulba, garin habbatus sauda, man tafarnuwa, zuma, shi kenan abin da ake buƙata a wannan haɗin. Za a rinƙa sha kullum cokali ɗaya. Ga yaro za a rinƙa ba shi ƙaramin cokali, ga babba zai rinƙa shan babban cokali. Sai haɗi na gaba. Maganin tari na gaba, ana samun tafarnuwa, lemun tsami, zuma. Za ku samu tafarnuwa ku zuba ta a tukunya yanda dai ya kama yanda kuke so kenan, yanda kamar yawan wanda za ku yi, tunda ba irin shi ba irin ajiyewa ake yi haka sosai da sosai ba, sai dai idan buƙatar hakan ta taso. Za ku samu tafarnuwarku ku zuba a tukunya, ku zuba ruwa kamar kofi ɗaya, za ko kofi 2. Za ku samu lemun tsami kaɗan sai ku ɗan jefa a ciki. Za ku tafasa shi ya tafasu sosai da sosai. Bacin kun gama ku tace, sannan sai ku ƙara mai da ruwan cikin tukunya, ku samu zuma 'yan madaidaiciya, ku zuba a cikin wannan ruwan, ku ƙara tafasa shi ya tafasu sosai da sosai, ya ɗan yi kauri haka, sannan shi ma a samu kofi kamar rabin kofi mutum sai ya rinƙa sha. Shi ba wai kauri za a bar shi ya kauri kamar na ruwan albasan na farko ba, a'a. Shi kamar dai mutum ya yi shi kamar dai shayi yana sha. To ya kamata zuma bai fi cokali ɗaya ko cokali 2 mutum zai yi amfani da shi ba a gurin tafasawa. Yanda dai mutum zai iya sha haka zai zuba zuma. To za a sha shi da safe, za a sha shi da yamma.
Wannan shi ma sosai yana da tasiri ga mai tari. Idan Allah ya sa mutum laruran hakan ta kama shi, ko wani nashi, ko wani abokin shi, ko wata ƙawarki, ko wani ɗan ƙawarki, to dan Allah sai ku faɗa musu wannan maganin. Insha Allahu ana samun sauƙi da izinin Allah. Tafarnuwa, lemun tsami, zuma shine kaɗai abin da ake buƙata. Sannan kuma yana da kyau ga mai tari ya riƙa amfani da ma'ukal, wato ruwan kal kenan, duk bayan awa 3 a rinƙa shan shi. Ga yaro duk bayan awa 3, ga babba duk bayan awa 3. Amma sai dai ɗan kaɗan za a rinƙa ɗan sha, saboda shi ma tsami ne da shi, bai da daɗi. Amfani da shi yana saka wannan majinar da take sarƙe mutum, ko mutum ya amayar da ita ta fito, ko kuma ya narkar da ita, mutum ya ta fatan majina yana kako majinar yana tofar da ita. Sannan kuma yana da kyau shi ma a rinƙa yawan amfani da hulba da zuma a tafasa shi, mutum yana sha kamar da safe da yamma. Shi ma wannan yana da matuƙar amfani ga wanda yake fama da cutan tari, ga wanda tari ya kama shi. Saboda tari idan mutum ya yi ƙarfi har wani jijjiga yake yi, ƙarfin shi gaba ɗaya duk sai ya tafi. To hulba da zuma ita ma tana da matuƙar amfani a jikin mutum ga wanda ma yake yin tari. To yana da kyau shi ma a rinƙa tafasa hulba da zuma yana sha. To fatan dai kun ji daɗin wannan magani da na kawo muku. Kar ku manta da danna subscribe, kar ku manta kuma da danna ƙararrawar sanarwa, saboda za a dinga sanar da ku bidiyo ɗina da zarar na ɗora. Taku Hafsat Ummu Khairat.